Assalamu alaikum, ni ne naku Ibrahim Level Tech. A yau za mu yi magana game da abin da ake ce ma WikiFX. WikiFX wannan trusted wannan platform ne for forex trader. Duk wanda ya san WikiFX, sun daɗe, sun fi shekara nawa wa'anda su suke bi ma traders haƙƙinsu. Ta yaya? Me na ce muku ya kamata ku yi? A wannan ya kamata ka iya downloading ɗin application ɗin WikiFX saboda yana da amfani sosai, saboda wannan application ɗin zai taimaka ma wajen samun demo account. Menene amfanin wannan demo account ɗin? Wannan demo account ɗin zai taimaka ma ka yi trading ba tare da ka saka ko sisin gaba, kuma zai ƙara ma ilimin trading na forex da na crypto. To shi yasa nake faɗa muku wannan forex trading, wannan brokers ne wa'anda sun ga an verify da wannan shekaru da yawa, wa'anda kuma suna nan suna helping, suna exposing da duk wa'ansu wannan, kuma duk wa'ansu scammer da suke under wa'annan forex trading da crypto trading. Sannan wannan trading din zai taimaka ma wajen practices, ba wannan practices din trading, wajen koyon trading ba tare da ka kashe ko sisin ka ba. Wannan application din na WikiFX kuma zai saka ma maƙudan kuɗi wanda zaka yi trading da su. Sannan menene dalilin da ya kamata a cikin demo account? Zai rage ma legal risk of wannan ka sa kuɗinka wajen koyon trading, za ka iya trading ba tare da ka saka kuɗinka ba. Sannan kuma zai ƙara ma understanding, kuma da zai baka strategy na testing in different type of brokers wa'anda suke under forex da crypto. Me ake nufi da broker? Ana nufin exchanges wa'anda za ka iya trading a ciki. Wannan WikiFX zai taimaka ma creating ɗin account. In muka yi creating ɗin account da shi, zai taimaka mana sosai da sosai. Sannan abin da ya kamata mu yi wajen wannan demo trading ɗin nan, WikiFX tana da interface a cikin wannan application ɗinta inda za ka shiga zai buɗe ma, zai baka dama ka yi creating ɗin wannan demo trading. Kuma za ka iya checking ɗin account, different wannan account ɗinka, za ka iya checking ɗin result ɗinka, yadda ka yi trading, strategy ɗin da ka yi amfani da shi, menene ka samu profit ne ko ka samu loss. Sannan kuma abu na gaba, wannan ina faɗa muku, ka je yanzu ka garzaya under wannan bidiyon, ka je da ka ga link a ƙarƙashin wannan bidiyon, zai kai ka direct inda za ka iya zuwa ka yi downloading ɗin WikiFX. Saboda wa'annan WikiFX ɗin akwai kuma trading wanda ake cewa contest, suna ba da abin da ake cewa contest, suna ba da gasa, wanda a wannan gasan in kai downloading ɗin wannan kai practice, za ka iya shiga wannan gasar. Kuma a wannan gasan ana samun maƙudan kuɗi irin $50,000, $30,000, $10,000. To ina baka shawara a yanzu ka shiga cikin wannan link ɗin nawa domin ka yi downloading wannan bidiyon, kuma ka manta ka yi liking, ka yi.